Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. So finally today came the end of yaƙi na tsakanina da wannan scammer ɗin nan da ya ce in bashi $1,500 ko kuma ya kashe ni, ya kashe 'yan uwana, ya kashe ni, ya kashe 'yan uwana, ya kashe dangina. So actually, after some days da muka yi wannan na zazzage shi, sai ya sake aiko min da wannan information ɗin. So zan yi posting ɗin information ɗin akan social media handle ɗina na Instagram, inda yake "The battle have started." Ya ce, "Read all my messages and reply on my email only. This is your last chance and delay is dangerous." Ya ce, "For your information, do not go outside in the night until you pay money to my group." Ya ce, "Your name is Mansura Isa. You are from Kano. You were born on February 25th. You are married to Sani Musa Danja. Your kids are Khadija too, Khalifa, Yakubu, and Yusuf. Your sister, Mariam Isa. The name of your parent is Alhaji Isa and Hajia Halima. I know your families and friends." All this message and this information, it got them from Google actually, because this is what is written on Google. So, ya ce, "I know all about you because my mission is to kill you. I know your location and I'm tracking you right now. We have lay ambush to catch you. Your families will be kidnapped and killed soon. My group will shoot you to death anywhere and anytime. But pay my team $1,500 to cancel this deal today because it's your deadline." Ya tura min dai normal information da yake tura min. Sai na ce masa, "You are crazy." You can see it. And I'll be posting it on my Instagram social handle. Ya ce you are, na ce masa, "You are crazy, dump. You got information on Google is fake." Na ce, "Let me send you my real information." So muka yi ta bugawa ni da shi, ya ce min, "Fuck you," that F word sha. Ya ce, "You are talking trash. I am never in Thailand and none of my boys in Thailand. All the details is anonymous. I can receive money from any countries. You are foolish." Ya gaya min haka bayan na ce masa mun sa a yi tracking din shi down. Kuɗi za wani su za su tura mai da kuɗi, suka je ansa with that name, za a kama su. Ya ce, "I'm playing with fire." Ya ce, "I am in Kano State. You are my target from today." Ya gama duk bayanansa, sai ya ce wai shi zai kidnap ɗin 'ya'yana ko in ba da 550 million naira. In ba haka ba, in ba da $1,500,000, ba za a yi kidnapping ɗin 'ya'yana ba. Sai na ce masa, "When you kidnap them, just kill. You never get even 1,000 naira, talk less of 1 million." Oloshi. Na abusing ɗin shi a yaran mu. Na ce stupid. Na ce bai ma san wace ce ni ba. So a lot of information, and na ce masa zan ma tura mai ina nake, ya zo ya kashe ni. Na ce amma ya sani, as in, na je wajen herbalist ina, na ce su nima tunda ya yi min haka, nima ina son rama, amma ba na son su kashe shi, so nake su haukata min da shi, dinga cin naman jikin shi. So I said a lot of things. Sai ya fara bayani, sai ya ce, "Anything you said or do, all will go back to you. My heart is pure for you. Go and kill your family members with your stupid power. Back to sender to you and your family. I have no business with you anymore." You can see it. Ya yi dariya after all this information. Na ce masa ai bai isa ba, yanzu muka fara ni da shi. So zan posta duk wa'annan bayanan da muka yi tsakanin ni da shi. At the end of the day, ya zo yana ta roƙana, ya ce min in ya haƙuri, in yafe mushi. Ya ce she is the woman, is just need money badly, that da Allah Annabi in yafe mushi, wallahi kuɗi yake so ne, she is innocent. I am an innocent woman. You can see the write up. "I am an innocent woman looking for money badly, please," waye waye da sauransu. So abin da nake son in faɗa a nan shine, actually, social media is not good for everybody. When you know you are not a public figure, ko kuma ba ki da alaƙa da za a ce yau ana bibiyan ki a Google ko sauransu, don Allah da Annabi a rage posting ɗin abubuwa a social media. Ku ga mace ta posta gwalagwalai ko ta ina, ta posta diamond, ta posta Ferrari, Lamborghini a pejinta, wai shi take hawa, ta nuna wani katoto jibgegen gida, wai mota, ta siyi sabon gida and so on. Ba wai bakin ciki muke yi ba ko wani abu. I'm just advising people that are not celebrities, that are not famous, cewa su bi a hankali.
Social media is not good for everybody. Wallahi, wallahi, irin wannan abin ne yake attracted din scammers. Suke biyan mutum su ce za su kashe ka. To, ko ma baka ba su kuɗin ba, dan tashi hankalin da za su sa ka na kwana 2 ko kwana 3 nan is enough for you ka shiga wani irin damuwa da wani irin yanayi. So ina roƙon mutane, especially matan, za ga mazaje mu safiya irin wannan abu, matan mu ne masu iya yi. Son a sani, son a nuna cewa duk duniya ba kamar su, sun fi kowa kuɗi, sun fi kowa arziki. You should be very careful. Be careful of these scammers. Ku bi a hankali, ku bi duniya a hankali. Wallahi, wallahi, da ana cewa, ina yawan gani post a WhatsApp ko a Facebook, ana cewa mutane su rage posting hotunan su ko na iyalansu ko na 'ya'yansu because ka a using din shi against them, ko kuma a je a yi kidnapping din 'ya'yansu. Wallahi ban yadda ba sai da wannan abin ya faru da ni. So just imagine that a ce da I'm not famous, ya je Google ya ga duk wani information nawa, zan ji tsoro, zan dinga tunanin a ina ya samu information din. Amma da ke na san yana Google, kullum ina gani. Za ku ga cewa mutane in suna son su ɗauki information about me, zan ce ban da lokaci, just go Google and pick anything da ka samu a Google. So Allah ya taimaka cewa abubuwan da ya samu a Google din, the same thing yadda aka rubuta shi a Google shi ya lissafo min. So I'm not scared at all actually, because I know cewa ya samu information ɗin a Google, because bai samu real information about me ba. Even we as a celebrities, akwai abubuwan da muke ɓoyewa wanda ba gaskiya muke faɗi ba, just for us to save. Say that is our code. Akwai some certain things da muke ɓoyewa, ba ma son duniya ta san lalle lalle haka abin take, ba don komai ba, because wanda ya san mu shi zai iya faɗo wannan abu, in ba wai wanda yake dab da mu ba, ba zai iya sani ba. Amma in mutum ya faɗa, to that means that person is very close to us. At the end of the day, this scammer was telling me that is my fan. Just imagine my fan threatening me to pay him $1,500. In ba haka ba zai kashe ni, zai kashe iyayena. Amma da ya ji na ce na je Ogbomoso na zan je mai asiri, ya ji tsoro. So please, we should stay safe. Da Allah da Annabi, I'm talking to those women out there wanda they don't have anything to do with social media. Ba business suke yi ba. If you are doing business, mind your business. Do only your business on social media. If you are not doing business, in ke celeb ce, ba ki da yanda zaki ko kin ɓoye sirrinki, mutane sun je sun yi bincika, sun nemo mai sirrinki. But when you are not a public figure, posting unnecessary pictures, posting unnecessary video, wasu ma har makarantar da 'ya'yansu suke zuwa, kalan school uniform ɗin 'ya'yansu, a wani unguwa school ɗin 'ya'yansu suke, suna posta shi a social media. Wallahi, wallahi, you are risking your family, you are risking your children to kidnappers. Wallahi, wallahi, duk wani kidnappers ɗin da suke kidnapping ɗin 'ya'yan mutane, wallahi a social media ɗinmu da suke following ɗinmu suke samun information ɗinmu. Wallahi mu bi duniya a hankali, mu bi a sannu sannu. Wallahi, wallahi, mu kare kanmu, mu kare 'ya'yanmu. Ubangiji Allah ya kare mu. Ni da abin da zan ce kenan. So in ba da dan ina da irin taurin rai da zafin zuciya ba, wallahi da I will fall for all these things da wannan scammer ɗin ya turo mu. He has been threatening me for how many months? Amma sai da na fito sannan wasu ma suka fara fitowa cewa su ma ya yi musu, su har sun ji tsoro, su kuma wasu ce a ba su ji tsoro, sun san scammer ne. But still, we need to be safe. We need to stay safe, please. We should not kan mu sa 'ya'yanmu ko iyayenmu suna tafiya a je a kidnapping ɗinsu ko a kashe su a banza a wofi. For what reason? Mu da muke celebrity, mun ga mun bawa Allah kuma ba mu da inda zamu, ba mu da mafita. Ko mun gudu sai an nemo mu, in ba a samu mu za a nemi makotan mu ko wani za a ba shi kuɗi ya faɗi information game da mu. So ba mu da inda zamu, sai dai roƙon Allah da yawan sadaka da yawan tuba ga Allah, shine kawai zai iya kare mu. But you that you're not a celebrity, why are you posting all your life? Even irin makulli kike amfani da shi a gidanki, kin posta shi a social media. Tsakani da Allah, makarantar da 'ya'yanki suke zo, ina ruwan 'ya'yanki da rayuwar da kike yi? Why are you exposing your children? Why are you exposing your family to kidnappers? Why? Does the children beg you to post them on social media? Ba su yi roƙe ki ba, so why are you doing that? Please, Allah ya sa mu gane, Allah kuma Ubangiji ya ganar da mu. Dan Allah, we should stay safe. Mu kula da kanmu, mu kula da 'ya'yanmu, mu kula da 'yan uwanmu, mu kula da ƙawayenmu, mu kula da danginmu. Yauwa. Kidnappers are real and are true. They are looking for money. They can do anything to get money. They can go to any extent to get what they want. Please. And thank you. Kuma ina fata wannan zai zama darasi ga other people out there. Please stay safe. Stop exposing your children, especially they are innocent. Stop exposing them to kidnappers and scammers. Please. Thank you very much.